Yana nan, likitoci suna duba lafiyar jikin shi kafin ya bar wurin, amma dai tabbas an sake shi.
To ka samu ka yi magana da shi El-Rufa'in baki da baki?
Mun yi magana.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Sanata Ahmad Babba Kaita, makusanci ga Malam Nasiru El-Rufa'i. Distinguished, barka da wannan lokaci.
To, barkan mu juna, amma ubangidana ne.
To madalla, to kamar muna samun labarin da ke nuna cewa an sako El-Rufa'i daga inda ake tsare da shi. Yaya gaskiya wannan labari?
Gaskiya ne. Duk da ni yanzu ina Katsina, amma na yi magana da Bello, na yi magana da shi. Yanzu haka an ba da doka a sake shi, to amma kamar yadda procedure ta tanada, yana nan likitoci suna duba lafiyar jikin shi kafin ya bar wurin, amma dai tabbas an sake shi.
To ka samu ka yi magana da shi El-Rufa'in baki da baki?
Mun yi magana.
To ya ka ji yanayin wato muryarsa?
Alhamdulillah, yana cikin high spirit, yana cikin high spirit. Kawai dai kowa ya san yadda mahaifa suke, kuma ba kamar malam da mahaifiyar shi. Wani irin alaƙa ce babba tsakankaninsu. Don dama abin da muke ta gudu kenan gaskiya saboda Allah. Saboda tun lokacin da abin ya faru dai bata ƙara samun lafiya ba.
Wannan rasuwar haka kuna ɗan wani zargi kenan misali a kai?
Ya wuce zargi, ya sa ka kama ma baiwa Allah ɗanta tana wurin shekara 100, ka kama mata ɗanta, kai tsammanin zai zauna lafiya? Kai yanzu in ba ma mahaifiya ba, ko ɗanka ko matarka aka kama ka, ai dole dama ka ji ba ka ji daɗi ba, kuma ka kasance cikin damuwa da tashin hankali. Malam bai taɓa damuwa ba zaman shi na wannan zalunci da ake mishi na riƙe shi kwata-kwata. Duk lokacin da kai magana da shi, maganan mahaifi so yake hajiya. Shi yana so, shi ya fi damuwa da hajiya, ya fi damuwa da hajiya. So wannan wani abu ne wanda na cire tsakanin mahaifa, kuma wannan zalunci ne aka yi ma bawan Allah nan. In fact, lokacin da yake Egypt din da ake ta wannan rumors din, ai dama ya je ne wurinta, ya sun je umara, kowa ya ga lokacin da suka yi umara suka je suka dawo, kuma ƙauna ta uba da uwa da ɗa suna tare. Saboda haka ya zo gida tsammanin cewa in ya zo ɗin ya gama wannan bin wannan sharance-sharance da ake mashi, ya koma sati ɗaya, sati 2. Don wannan layukan da suka zana a halin yanzu, kowane ɗan Najeriya san cewa da available, bai kamata a riƙe mutum ba wurin kwana 40 da wani abu.
To yanzu da aka sako shi El-Rufa'in, an sako shi ne na kwanaki ya zo a jana'iza, ko kuwa an sako shi ne dai tukuna sai dai daga baya tukuna gwamnati za ta faɗi matsayin
Ni abin da na ɗauka kawai gwamnati tana so ta samu wani abun da za a ce ta yaba ne. Mu ba mu yabon gwamnati, mun san zalunci ne, kuma in malam yana da ƙarfin shi da za a yi mashi haka saboda an san shi babban mutum ne, ina sauran mutane 'yan Najeriya da irin waɗannan abubuwan suke faruwa da su suke kame? Yanzu ina Malam Sheikh Khalifa Sani Zaria? Har yanzu iyalin shi ma da 'yan uwan shi ba su ganin shi, har ma rumors ake cewa ya mutu. So kaga malam dan yana da national figure ne shi yasa aka yi mai wannan, ina sauran 'yan Najeriya? Saboda haka mu adalci iri ɗaya ne, kuma wannan ba wani hoɓɓasa da suka yi. Ni ban yi magana da malam ba kan wannan issue ɗin, amma ni opinion ɗina wannan an sake shi ne dan ana so a samu wani a yi wata siyasa, kuma duk ɗan Najeriya ya san wannan siyasa ce, ba zai tsaya ya kalli wannan abun ba. Dole haƙƙin malam ne a ce kwana 2 da kama shi an sake shi ya ci gaba da hidimomin shi, saboda ba wanda ya kashe, ba wanda ya musata, ba abin nan, kuma ta tabbata wurin charges ɗin. Kuma kada ka mance, Malam Zaharaddin, ICPC ba ta taɓa kama wani gwamna ba sai Malam El-Rufai, kuma irin cajin da take mashi shi EFCC ke mashi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.